Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. 'Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. To, kamar yadda aka sani, muna kawo sirrika na tasrifi mujarrabai a cikin wannan gida mai albarka. Ga masu buƙatar sirri wato na tasrifi wanda yake da sauƙi, wato sirri na farin ruwa, wato farar zaiba kenan. To insha Allahu wannan sirrin gashi muna tafe da shi. Sirri ne na farin ruwa wato farar zaiba. Kasancewar yadda muka ga jar zaiba tana matuƙar wahala wajen samun shi, yasa muka kawo sirrin farar zaiba. Farar zaiba in Allah ya so ya yarda wannan ba ta wahala, kuma yadda ake gane farar zaiba mai kyau shine idan ka sa ta za ka ganta kamar dalma take. Idan ka juye ta a hannunka ba za ka iya ɗaukan ta ba. Wannan ita ce farar zaiba. Ainihin mai kyau ɗin ba ma za ka iya latsa ta ba. Ka latsa ta haka to za ka ga tana zazzamewa yadda ka san wato santsi haka, tana da santsi. Haka take, kuma ko da ka latsa ta ta rarrabe, in ka girgiza za ta dawo ta haɗe. Wannan ita ce farar zaiba mai kyau. To za ka samu lukutse uku. Wato lukutse uku za mu ce lita 1 kenan. In aka samu kamar lita 1 sai a zo a samu kwano na dalma. Irin wannan tasa ɗin ta dalma ɗin nan da ita ake aikin, za a samu yashin kogi mai kyau. Aka samu sai a zo a buga aikin, da daddare ake yin aikin. Insha Allahu wannan sirrin idan ka buga wannan khatimin mai albarka, gashi nan kamar yadda kuke ganinsa a tsakiya inda aka sa adadin malu ɗin nan, a nan za ka sa wato muradinka, adadin kuɗin da kake so insha Allahu. Za ka samu farin yanki. In ka samu farin yanki bayan ka buga wannan hatimin za ka juye wannan zaibar a cikin wannan kwano ɗin na dalma ɗin nan. In ka juye sai ka sawo inda a rijiyar nan inda ka sa adadin malu, adadin kuɗin da kake so, a nan za ka sa samfurin kuɗin ƙasarka. In ka sa samfur sai ka kawo wannan kwanon da ka juya dalman nan, da ka juya zaiban nan, sai ka ɗora a kan wannan samfurin insha Allahu. Sai ka rufe da farin ƙyalle. In ka rufe da farin ƙyalle gaba ɗaya ya kasance farin ƙyallen nan ya rufe har hatimin gaba ɗaya, ba iya kwanon ba, ya rufe gaba ɗaya har hatimin. Za ka samu mai ɗan faɗi kenan insha Allahu. To in kai haka shi kenan sai ka yi nafila raka'a biyu. Bayan ka yi nafila ka yi sallama ka yi istighfari hailala salatin annabi ɗari ɗari, sai ka shiga wannan wuridin kamar yadda kuke ganinsa gashi nan a ƙasa. Ya ja'ibu, ya ja'ibu. Ana yin wuridin 4444, amma kowane martaba za ka yi wuridin innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wato idan na ce kowane martaba ina nufin kaga kowace ɗari kenan. Yauwa, kowace ɗari ta ya ja'ibu za ka yi wuridin innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Haka har ka gama. Idan ka zo 40 shi ma inda an ce 4444, idan ka zo 40 ɗin nan ita ma za ka yi. Idan ka zo huɗun nan ita ma za ka ja ya innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To insha Allahu kana gamawa, ka yi addu'a ka buɗe, za ka ga muradinka cikin yardar Allah. Ba ma za ka samu zaiban nan ba, sun shanye ta sun ajiye maka wannan abin da kake buƙata. Wannan sirrin mujarrabin ne 'yan uwa, sai a dage a jarraba kuma Allah ya bamu nasara, Allah ya sa mu dace. Allah ya bamu nasara insha Allahu. Akwai wani babban sirri ma da muke tafe da shi a kwanan nan insha Allahu, ko mu kawo shi a cikin wannan gidan ko kuma a wancan gidan dai. Sai dai yadda hali yayi, abin da Allah ya nufa dai shi za a yi. Ko da mun ce za mu kawo a wannan gidan, idan Allah bai nufa ba sai ga a cikin wancan za mu kawo shi. To insha Allahu dai ku kasance da mu a ko da yaushe. Muna muku addu'a Allah ya ba ku nasara a cikin lamuranku, kuma Allah ya dafa muku, kuma Allah ya fitar da mu a cikin ƙunci gabaki ɗaya 'yan uwa musulmai. Allah ya ba mu yadda za mu yi a cikin lamuranmu. In wanda harkokin kasuwancinsu ya tsaya, Allah ya buɗa musu, ya kawo musu jama'a da farin jini, ya ƙara musu ɗaukaka. Wanda suke neman aure kuma Allah ka ba su nasara su yi rinjaye a cikin lamuransu. Ga wanda mata kuma da suke neman maza su ma Allah ka ba su maza na gari wanda za su riƙe su amana, su yi musu dukkan abin da maza suke wa matansu a zamantakewa ta aure. Bijahi Sayyidi Sadati.
Ga masu neman kuma aiki na gwamnati ko kuma masu yin karatu, su ma Allah ka buɗa musu ƙwaƙwalwarsu, duk abin da suka karanta su fahimta. Bijahi Sayyidi Sadati. Ina yi kowa fatan alkhairi. Allah ya ba mu nasara, ya sa mu dace a cikin lamuranmu.